Kuna fama da rashin ni'ima, ko alama ba kwa kawo ruwa, ba kwa jin daɗin gamsuwa, ko kuma matsalan sanyi ne ya riƙe jikinku gaba ɗaya, sanyi ya riƙe ko'ina, mara da gaɓoɓi da komai da sauransu. Shi wannan sirrin inda ya bayyana ya bambanta da sauran sirrikan da nake bayani, shi wannan iya dabino ake nema da kuma tafarnuwa. Sai dai idan ana buƙata za a saka kanumfari. Za a dafa, a dafa, a dafa sosai. Wannan za a buɗe shi, a ciccire ƙwallon, a yayyanka shi, ita ma a gyara ta, a kwakkwanɗare ta, a gyara sosai, sai a dafa. Ana so ya dahu sosai. In ya dahu, ya dahu, ya dahu, ya dahu sosai, ya dahu sosai, sai a ciro, a cire wanda bayan an dafa, sai a cire dabinon, a cire wannan tafarnuwan, sai a yi blending ɗinsu kuma. In aka yi blending ɗinsu suka zama kamar ƙullu, sai a daɗa zubewa a ruwan. Kullum sai a ringa motsawa ana sha, safe, rana, yamma, har tsawon sati 2. In Allah ya so ya yarda, duk matsalar rashin ni'ima da sanyi shi ma wannan zai magance. Wannan ƙaramin abu ne ga wanda ba su da hali za su yi shi kuma za a ji daɗi. Masu halin ma za su yi. Don wannan ingantacce ne, mujarrabin da mutane da yawa sun gwada shi kuma an dace da yardar Allah. Kai, wallahi wannan shekara mata, maza na karɓar kiɗa a hannun mata, suna karɓar kiɗan kalangu, saboda wallahi ko ta ina sabon magani muke shirya saboda kawai farin cikin ma'aurata. Damina kusa, ɓata filis kwalmin kishiya, fato ainihin can ƙaramar hukuma. In kun iya karatu ku karanta ɓata kazan kishiya, ni bana gamci. Sannan ne ga kuma wannan sa kishiya tagumi, sannan ne ga kuma haɗin daren farko, sannan ga gigitau. To ‘yar uwa, bari in maki bayani sala sala da zaki fahimta. Wannan damina kusa, ‘yar uwa, magani ne wanda kina shan shi. To ‘yar uwa, magana fa ki zauna da fan bai taso ba, saboda lokacin nan ina gaya miki da kisan ruwa sun wawa ya buɗe famfo bai san dabarar rufe shi ba. Ruwa za su ringa malala, za ki zama mai ni'ima cikakka, kuma yana ba wanda mai ba bai matsa mace cikin su, amma aiki daban-daban. Shi kuma wannan ɓata gaban kishiya, astaghfirullah. Wannan ɓata filis kwalmin kishiya, idan kika yi amfani da shi, shi kuma zancen wata mace ta ƙwace miki miji ko kuma ta ya zamana ana walakanta ki dan wata, a'a, zaki fi kowace mace daɗi da garɗi da manɗo da sauransu. Babangida Esnela likitan mata, idan ba wuri na kuka siya wannan maganin ba, ko da kun siya wani, kar ku yi kuka ne, saboda mutane suna kwaikwaya ta, suna yin abubuwa da robobin da fasta saboda su lalata kasuwa. Amma ni in na tallata muku abu na, ku siye ku gwada. Sannan ga sa kishiya tagumi, shi kuma irin kishiyar da take makirci ko tana so ta raba ki da miji, in kina amfani da wannan dakar, to in Allah ya so ya yarda sai dai matsala ta ƙare a kanta, kin wuce gurin. Sannan shi kuma wannan haɗin daren farko ɗin, wannan ‘yar uwa, ko kina amarya ko shi kaɗai kika yi guzurin shi, da yadda Allah ya isa ya sa ango sabatu, ya sa shi rikicewa, ya sa shi ya ji ba macen da yake so duniya akan ki, ya isa ki buga kujera tsakiyar zuciyar shi ki zauna, ya zamana ba wacce yake so kamar ki. Kuma dukansu bayan aikin da na faɗa nasu suna matsi, suna matsa mace. Sannan ga gigitau, shi gigitau yana sa namiji ya rikice, wanda yake cewa wanda baya sabbatu ko baya nuna ya ji daɗin mace, ko kuma duk yanda kuka yi mu'amala ba a samun kyauta ko na gigitau zai sa ya gigice, zai sa ya fita hayyacin, zai je babu wacce yake so kamar ki. To ƴan uwa, ku gwada kamfanin Babangida Esnela likitan mata, na nono, na ɗuwawu, na matsi, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sirri da na maza da sauransu. Akwai magunguna kala daban-daban. Allah ya samu dace. Sai a yi sharing dan Allah darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a tura ko ina. Wato ‘yar uwa, maganin ilimi ne. Idan ka iya haɗawa, to za ka sa al'umma tari farin ciki, kuma ko nawa aka baka ba za a biya ka ba. Ga zumar mallakar masoyi, ga kuma zumar malam, sannan ga zumar al'ajabu. Waɗannan zuma ne waɗanda kowaccensu idan kika sha ta, na farko dai aikin su daban-daban ne. Cikin su akwai wacce idan kika sha ta, bayan ta matse ki, ta saukar miki da ni'ima, ta ƙara nishaɗi da farin ciki tsakanin ma'aurata. Akwai wacce bayan kin sha ta, ita kuma za ta ƙara danƙon soyayya da kyauta. In ƴar dambe ta haihi mai gida, to dole ya ba ki kyauta. Sannan ne akwai wacce idan kika sha ta, ita kuma ɓangaren za ki je ki zama normal, koyaushe tana mai da ke sabuwa. ‘Yar uwa, idan kin zama jollof rice, gobe jibi a je ki shinkafa da miya. Washe gari a je ki jollof ɗin kifi, wata ran ki koma kuma ainihin farfesun kai. To kin ga magana waya ce ya ƙara aure magana banza ce, saboda ya ji ki sabuwa ko da yaushe, ba wani nishaɗi da zai nema na auratayya bai samu ba. Waɗannan kaɗan daga cikin zumomin da muke yi ne sabbi, waɗanda na tabbatar da mace in ta gwada, kamar yadda na gaya muku dai, Babangida Esnela likitan mata, Kayan kamfanin mu muke tallata su da kanmu. Saboda haka can wasu wai kawai su ce muku kayan Babangida ga komi, mun ga muku kayan mu, in dai ba wurin mu kun siye su ba, kun san inda muke zaune Zamfara. To saboda haka kaya ne ingantattu waɗanda muka tabbatar da ingancin su, muke kuma tallata su da kanmu. Sannan ɓangaren na hips, breast infection, mallaka, farin jini, kare sirri da sauransu, su ma duk akwai.